بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأحباب، masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan rana inda muke zama don karatun wannan babban littafi na Ashifa na Imam Al-Hafiz Al-Qadi Iyad rahimahullahu amin, wanda muke cikin wannan babban wata mai albarka, watan Ramadan, wanda ake ibadar azumi a cikin shi. Na fata Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, alfarmar wanda ya zo da wannan azumi, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu na baya mun tsaya a faɗin sauma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace qala Abubakar bin Tahir, Abubakar dan Tahir ya ce zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ai zayyana Allah ta'ala sayyidina Muhammadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata manzon Allah, yayi wa annabi kwalliya ne. Ma'ana Allah ya yi wani irin ado ne wa sayyidina Rasulillah. Da me? Sai ce bi zinatir rahma, da ado na rahma. Wannan rahma din babban babi ne mai girma. In aka ce rahmar annabi, to ba wai nisbanta ma ga manzon Allah ba, gundarinta ar-rahmatu ma'ananta babban abu ne, babban abu ne a ce rahma, to kuma ta zama rahmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda ana magana ne fa akan gundarin rahmar Allah duka. Akramaka Allah, gundarin rahmar Allah duka, duka wani rahma na Allah, jin kai na Allah baki ɗaya, shine sai rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah a nan gaba za mu samu space da za mu buɗe magana akan ita ma arsalna ka da risala ɗin, risalan kuma ta sayyidina Rasulullah. Malam, annabi ba shi da sa'a, wallahi wallahi annabi ba shi da tsara a cikin halitta. Ƙarfin risalar manzon Allah, ƙarfin risalar annabi, girmanta da faɗinta, wanda zaka ga maratib ne, maratib Allah ya bi na risalar manzon Allah. Misali, annabi ya ba mu labari ranar alkiyama, ranar alkiyama ko zai ga wannan annabin ya zo wucewa da shi da jama'an shi, wannan annabin ya zo wucewa, wannan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani annabin shi kadai zan gani ya wuce ya dawo, ba kowa, ba shi da wata jama'a, shi kadai annabin kansa da kansa ne, manzon kanshi da kanshi ne, shi aka tura kanshi da kanshi. Annabi ya ce sai na ga wata al'umma mai yawa, sai nake tambaya, na yi tunanin al'umma ta ce, sallallahu alaihi wasallam. Tawadu da karamci ga sayyidina Musa alaihi salam. Ina ta al'umma ta ce, nake tambaya wannan al'umman fa, sai aka ce wannan ai al'ummar annabi Musa ne. Eh, wannan al'ummar annabi Musa ne. Sai ga wata jama'a wadda ba ta da farko ba ta da ƙarshe, ƙarshen ganinka, eh, ga gurril muhajjalina ko guraban alwalansu yana haske, wanda miza ce da ake gane ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin yanda kowane manzo yake fafitikan tarawa kansa al'umma gudunmuwan da zai kawo Allah na bayan da ya ribato ya kawo Ubangiji. Wannan iya yar unguwa ne, wannan local government, wannan iya garinsu, wannan shi da iyalansa, wannan tsakai, wannan family din shi kawai. Amma da Allah ya tashi bin maratib din, sai ce wa anzir ashiratakal aqrabin, fara da gida ya Rasulullah. Sai kai tunanin ana risala ta tsaya ko? Sai aka ce litunzira ummul qura wa man haula. Duk wanda yake Maka da Madina, Ta'if, Riyadh, duk inda ya kewaye Saudiya, mamlakatar da Saudiya Arabiya ɗin nan, wannan ɓangaren Arab nan gaba ɗaya, ummul qura Maka wa man haulaha, da wanda suka kewaye, ka kira su su ma ya Rasulullah, ba iya yan uwanka ba ne risala. Sai kun yi tunanin iya na risalar manzo Allah ta tsaya, sai ka ji ana wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. A'a, ba iya mutane, ba iya ma nan ba ne mamlakatu Hijaz din. A'a, kafatan linnas, in dai mutum ne na aike ka gurin shi ya Rasulullah. Subhanallah, ku auna da Allah, mu auna da hankali. Eh, ban ki ko iya nan gurin kan mu shiga karatun nan ma ya tsaya anan ba. Mu auna da hankali. Yanzu a ce kawai ka je ka ribato mutum ɗaya ka kawo shi ne, so ake ka sauke mutum ɗaya daga kan abin da ya ginu akai ya saba yake yi, ka komar da shi wanda ka zo da shi kake so. Mutum ɗaya ka je kafin gari ya waye ka kawo shi. Shekara fa 23 ake magana. A'a, Wai iya mutane risalan ta tsaya? Sai muka ji can yana wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu walamma qudiya wallahu ila qaumi qalu ya qaumana ajibu da'i Allah. Man da'i? Muhammad rasulullah. Ajibu da'i Allah, ku amsa wa adda'i ila Allah, wanda yake kira aljanu ma. A'a, wai du a tunanin ku iya ƙasa ne mutum da aljan risalar ta tsaya? Sai kawai ga aya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To magana ta ƙare, magana ta ƙare. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, magana ta ƙare. Yanzu kuma shikenan, ba wata magana kuma. Eh, yanzu maganar su wallahi ake, kulli ma su wallahi ba Allah ba ne kai ta tari ayat habib, kana kasan takalmin rasulullah biyo. To me kake jira a gaya ma wai akan manzon Allah? Ba shi da tsara, ba shi da wannan ayat ta ishe ka amsa alaji. Da Allah ku bar maganan ma wani abokin tarayyar manzon Allah. Wama kawai ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin, shi aka gaya wa. To shikenan, in dai bai samu wannan ba to shikenan, shikenan. Yace Allah ya ƙawata manzon Allah da adan rahma, fa huwa na ji fi darain. Afwan, ya ce fa kana kaunuhu rahmatan, sai ya kasance kasancewarsa rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa jami'u shama'ili, daga baki ɗayan abin da ya tattare, shine ash-shama'il. Ko suna in aka ce shama'il suna kallon shi a ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi, amma aka ce shama'il kawai duka shama'il, abin da annabi ya tattaro ya tare sallallahu ta'ala alaihi wa sifatihi, da sifofinsa. A shama'il ɗin ya tattara har sifat, amma kaga a nan ya sa shama'il ɗin, sai mu bashi a ɗabi'o'in ɗin, tunda ya mayyaze ko ya yi takhsisin shama'il ɗin, kuma ga sifati ya kawo. Wa sifatihi, ya ce rahmatan alal khalqi, shama'ilhi da sifatihi rahmatan alal khalqi, sifofin sayyidina rasulillahi da abubuwan da annabi ya kewaye gaba ɗaya rahama ne ga talikai. Faman asabahu shay'un min rahmatihi, duk wanda rahmar sayyidina rasulillahi ya sami wani abu a cikinta, wani abu na rahmar annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi, ya ce fa huwa na ji, shine abin da na faɗa ɗazu, fa huwa na ji shine wanda ya tsira fi daraini, a wannan gidajen guda biyu, duniya da lahira. Duk wanda rahmar sayyidina rasulillahi tana she shi, to shine wanda ya tsira a wannan gida na duniya da gidan lahira, min kulli makruhin, daga dukkan wani abun, duk wani abun mar da ba a so. In kana su da rahmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsira daga dukkan wani abin ki a wannan gidaje guda biyu, duniya da lahira. Musifan lahira, bala'in ta, tashin hankalin ta, irin abubuwan da ake lissafawa na waɗanda za su faru a gobe alkiyama, ba kai a ciki, saboda ka dan faru cikin rahmar sayyidina rasulullah. Haka a duniya ana babu kuɗi, ana yunwa, ana ba kaza ba kaza, kai kuma duba ka san ana yi ba, saboda ka na shi cikin rahmar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwalliyar da Allah ya yi wa annabi da wannan rahma, kai ma idan ka same ta sai Allah ya maka arziki da yin samun wannan kwalliya, sai ka zama fes malam. Kullum aka ganka rahmar annabi ta ne maka kwalliya, saboda baka ji ka rasa ba, baka ji babu ba, saboda kana da sayyidina rasulullah, kana jin kuma kusa kake da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mashi yadda. Wal wasili fihima ila kulli mahbubin, ya ce wal wasili kuma zai sadu fihima a cikin su. Fihima ɗin nan me yake nufi da ya ce fihima? Yana nufin addarain din ko gidan duniya da gidan kiyama ne. Yace wal wasil fihima, zai sadu a cikin su, ila kulli mahbubin, zuwa duk wani abun su, duk wani abu da ake so ko da yake so ko da yake kwaɗayi, in dai yana so da rahmar manzon Allah zai same su a wannan gidaje guda biyu. A aljanna me kake nema? Aljanna, to zaka same ta in kana cikin ka samu rahmar manzon Allah. A duniya me kake nema? Rabauta da zama lafiya da sutura, zaka same ta in kana shi da rahmar sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace ala tara, tambaya yake, ala tara, shin baka gani ba, anna Allah yaqul, ubangiji yana cewa, me ubangiji yake cewa? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka, ba mu turo ka ba ya rasulullah, illa rahmatan, istisna'i ko illa, face ka zamo rahmatan, wata rahma. Rahmar kamar yadda nace za mu samu lokaci, yanzu babu lokaci, mun cinye karatun a inda abun a takaitaccen lokaci muke gabatar da shi saboda ibadar azumi. Ita rahmatan din da Allah ya faɗa, kaga na kiraye tun a karatun baya. Ina so ku fahimci wani abu, al'umma masu jina a nan da wanda suke sauraron mu. Wannan na kirar da Allah yake daura akan sha'anin annabi, a bar aje a duba ne da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan din da ya faɗa ba wai irin fa abin da ka sani ba ne.
Shi da abin da ya shafi annabi ba wai abin da wai kowa ya sani bane. Yace rahmatan, kai wata iriyar rahama ne na kira. Allah yana so ya gaya ma shi ne kaɗai wanda ya san irin abin da ya ba annabi. Bai ce wa ma arsalnaka illar rahmatu lil alamin, ban aiko ka ba face ka zamo wannan rahamar. A'a, rahmatan, wata iriyar rahama na kira wacce ba a santa ba. Allah shine wanda ya santa. Za mu samu lokaci za mu buɗe magana akan wannan insha Allah. Na'am, yace fakanat hayatuhu rahmatan, rayuwar annabi rahma ce, wa mamatuhu rahmatan, wafatin sayyidina rasulullahi ma rahma ce, kama qala alaihi salam, kamar yadda annabi da kansa yake faɗa a hadisi, hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum, ko wa mamati khairul lakum, ya tabbata ko riwaya guda biyu, wanda shi kansa hadisin akwai magana akan shi, amma idan ka kalli gundarin abin da ake so a gane zaka ga lallai maganar haka take, duk da da'ifi ne shi, kuma da'ifin hadisi ba a cewa ba hadisi ba ne ko kuma ba za a yi amfani da shi ba. Ga lokaci yana ta kallon mu kuma ga shi mun zo kan gaba. To in Allah ya da gobe, in Allah ya kai mu, za mu tashi daga nan gurin ko hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. A nan muke faɗa wa 'yan uwa cewa irin wannan abubuwa da ake faɗa ba a yi karatun a tashi ba, a dinga bin me ake faɗa akan sayyidina rasulullah, yayin da Allah yake baje bayani cikin girman sayyidina rasulullahi, akwai abin kalla a ciki. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya bar mu akan gwadaban ƙaunar annabi, Allah ya cika zukatanmu da son wannan manzon Allah wanda Allah bai mishi tamka ba. Kai ya za ka yi ka bashi tamka? Wanda Allah bai mishi tsara ba, kai a ina ka nemi nashi tsara? Wanda Allah bai mishi iyaka ba, iya ina za ka iyakance masa? Abinda ma ya bashi ba a sani ba, kai ya aka yi ka taskance ka ƙididdige iya abin da annabi ya kamata ya mallaka halarar Ubangiji? Kana ji yana wa kana fadlullahi alayka azima azima, can yana wa innaka la'ala khuluqin azim, nan kuma kana fadlullahi alayka azima, fadlullahi, falalan Allah nan. Sannan can yana faɗa al-fadlu kulluhu lillah, ko falala dukanta na Allah ne. To fadlullahi din duka shi kuma yana wannan manzon Allah, kana fadlullahi alayka azima. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da sayyidina rasulullahi, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma alqadi Allah ya saka mishi da alkhairi, iyayenmu Allah ya musu gafara, malamanmu da shehunanmu da jagororinmu Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa da imani cikin gwadaban sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara riko da hannayensu. Iyaye waɗanda ake tare da su Allah ya saka musu da alkhairi, ko kuma da muke tare da ku kowane lokaci kuma Allah ya biya muku bukatunku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, akwai tambaya ne?
Kala akwai tambayoyi guda biyu da suka
Tambaya. Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yake faɗa ko? Allah ya ƙara wa malam lafiya, ɗalibi ne ko abokinku. Allah ya raya ummul khairi, amin. Malam, shin mace mai shayarwa za ta iya aje azumi? Wannan shine tambaya ta farko. An ji me yace? Shin macen da take shayarwa za ta iya sauke azumi, ta ƙi yin azumi saboda tana shayarwa? To, wannan fatawan tambaya ce da kusan malamai suna amsa ta da dama a cikin fatawoyinsu. Macen da take shayarwa, kai tsaye shari'a ba ta ba ta damar ajiye azumi ba, sai an bi wasu maratib. Idan an rasa su, to za ta ajiye azumi. Bayan ta ajiye azumi kuma za ta rama. Bayan ta rama kuma tare za ta rama da ciyarwa. Two in one ko? Bambancin ta kenan da mai ciki, ita za ta rama kuma za ta ciyar. Idan mace tana shayarwa, sai ya zamana tana da kuɗi ko suna da kuɗi, Da za a iya ɗauko wata mai shayarwa da za ta shayar da wannan yaro a biya ta, to lallai ai haka. Ina fatan an gane. Ko kuma misali a ce baban yaron ya rasu, ya bar mishi kuɗi, yaron yana da kuɗi, a haƙƙin yaron za a iya ɗauko kuɗin a ɗauko mai shayarwa ta shayar da shi. Idan uwar sha da shi zai sa ta jiga ta ko ta sha wahala, akwai wacce za ta iya a biya ta. Idan ba a samu haka ba, ko kuma an yi hakan sai aka samu yaron shi kuma baya kama nonon maman ita wacce aka kawo ɗin, sai na mahaifiyar tashi. Kaga ai an yi wancan ba a samu natija ba, ko an ɗauko wacce za ta sha ɗin, sai dai shine bai karɓa ba. To malamai suka ce idan har haka ta faru, babu laifi. Idan har shayarwar zai cutar da lafiyanta, ba laifi ta aji azumi. Idan ta aji azumi amma za ta rama, sannan idan za ta rama ɗin kuma za ta ciyar. Shi kansa ciyarwar abu guda biyu ne, ko akwai ko ta ciyar, za ta ciyar da mudu ɗaya ne na abincin da talaka zai ci. Wasu ka ce abincin da za ta ci, ma Abdullahi bin Fodio abin da ya bayani cewa abincin da talaka zai ci mudu ɗaya, sannan abin da aka so tana shan ruwa ta ciyar da mutum ɗaya, tana shan ruwa ta ciyar. Ina fata an gane. Amma kamar misali 10 ta sha, da za ta haɗe abincin mutum 10 ta bayar lokaci ɗaya, ya yi, amma makaruhi ne, ba a so haka ba. Amma an fi so tana ciyar, tana azumin tana ciyarwa. Wallahu alam. Wannan shine amsar idan mai tambayar ya ji, insha Allah. Sai tambaya ta biyu ko? Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Menene hukuncin wanda yake cin abinci bayan an yi kiran sallah? Bayan ya ji kiran sallah kuma ya ci abinci, ko irin masu wayo su ce ai ba masallacin suke bi ba, ko nan masallacin an yi kiran sallah wancan ya ce to ala ayi halin wannan shi Allah ba a yi mishi wayo. Allah ba a mishi wayo, kuma addini ba ra'ayi ba ne. Ba wani abu wanda addini bai tsara shi ba kuma wanda bai tabbatar da shi ba. Ubangiji yana gaya mana cikin suratul Baqara aya ta 187, yake cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ko thumma atimmu siyama ila al-layl. Yace ku ci ku sha har sai kuna iya mayyaze bambance bakin zare da farin zare. Da kafin a ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ba a ce min al-fajr din ba. To da sahabbai sai su dinga daura bakin zare a nan, farin zare a nan, suna cin abincin su har sai sun iya gane wannan baki ne, wannan fari ne. Da haka suke. Amma da aya ta zo min al-fajr, sai suka gane al-fajr ake magana. Annabi kuma ya bayanin me al-fajr. Al-fajr shine bayan dare, akwai dare fiyo din dare, amma akwai wani lokaci da za a zo za ka ji ya fita daga dare, wani sanyi da wani alamu na haske ya fara bayyana. Wannan shine bulluwa alfijir. Ina fatan an gane. Da aka samu mushakala a hakan, wasu daga ciki ba sa iya gane alfijir din. Annabi sai ya ba da hukunci qata'i, ko ya ce fakulu washrabu hatta yasma'u ta'zin Abdullahi ko azan Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi bin Ummu Maktum, ya salam, ko ɗaya riwayan ko kulu washrabu hatta yata'azzana Abdullahi bin Ummi Maktum. Ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallan Abdullahi bin Ummi Maktum. Fa inna Bilala, domin cewa Bilal, la yu'zana fil layli, baya kiran sallah da dare, shi baya kiran sallan dare. Ina fata an gane. Kaga wannan ya nuna cewa idan masallaci aka kiran sallah kar ka sha ruwa, azumin ka zai iya karyewa. To da haka shi kullowa alfijir, duk da ladanan su ma suna da nasu laifi. Wani yana amfani kawai da kansa, ya ci ya koshi, lokacin bai yi ba, alfijir din bai kyautu ba, sai ya je ya kiran sallah ne. To al'ayyalin dai wannan shine a samu sadat da nutsuwa, a tabbatar kama iya mayyaze bullowa alfijir din kai da karan kanka. Kuma ga lokaci, abu ya shari'a yanzu an fitar da lokaci, akwai lokacin da yana yi ka ƙyale abinci kawai, ko saboda fadawa shubha. Kamar misali ƙarfe 5 a ce ka gama sahur ƙarfe 5, tunda yanzu 5 da wajen minti 25 ko ake sallah. To ka 5 tana yi, in ma ka dan makara ne kaga 5 kamar da minti 10, dan sha ruwa haka kawai, kakka ce sai ka ci abinci da yawa ka je ka fada. Wallahu a'lam. Allah ya saka da alkhairi. Shikenan ko? To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.